Yanzu jama'a ta karkata zuwa gidan mai. Duk inda gidan mai yake ana samun layi. Yanzu ma
Hamisu Malam Kadiri kenan, guda daga cikin manajojin gidajen mai a Damagaran da ke jamhuriyar Nijar, yake bayyana yadda masu ababen hawa ke tururuwa a gidajen mai sakamakon ƙarancin shi a 'yan kwanakin nan. Sai dai farashinsa a gidajen man na nan kamar yadda aka sani a baya na sefa 499, bai canza ba.
Gidan man da ka gani a nan garin, kowa daga mara yake ɗauko mai na kawa nan. Tun da so ta kula shekara 3 har yau ba a ɗauko mai daga Zandar, sai dai daga Maradi.
Amma wasu za su yi mamakin cewa matatan mai a nan jihar Damagaran take, kuma ana samun yankewar katsewar man fetur a gidajen mai, ya aka yi haka?
To, ka san wani tsari suka huɗu, kaman in kana so ka samu mai a nan Soraz ta Zandar, sai dai ka sai shi tara guda mai 30,000 ko mai 40,000 ko mai 50,000 a sai a zuba maka a nan Zandar. Amma in 10,000 ne ko wata 20,000, wallahi kowa ya ji mara zai ɗauko.
To sai dai a baya mutane a jihar Damagaran ba su cika shan man gidajen mai ba, sai dai a wajen 'yan bumburutu waɗanda ke shigo da shi daga Najeriya sakamakon sauƙin farashinsa a kan na Nijar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To amma tashin farashin nasa a yanzu a Najeriya ya sa Sanda Olise, wakilin masu shigo da man, cewa lamarin na neman ya fi ƙarfinsu. Don haka suke buƙatar gwamnati ta sa hale musu sayan na cikin gida domin kasawa a cikin gari su saida.
To, ya ƙara kuɗi sosai ta yadda gaskiyar magana yadda zai zo mana nan garin ma sai ya kai wajen 140 40. To kuma a haka ma mun yi ƙoƙari, tun da muna ganin muna da shi a nan, muna ƙoƙarin zuwa gidajen mai mu siya ko da ɗari ɗari ko ɗari da ƙadago ƙadago, mu siya da 110 10. To muka ji hakan sai ta tara, sai a ringa kama mutane ana kaiwa ana tsarewa, ko pompiskin ko jirankin ya ce mana an hana zuba a jarka. In ka je da mota ma sai a ce maka ba a wuce maka na jika 40 ko na abin.
Tuni ma dai wannan tashin farashin mai da ƙarancin sa a Damagaran ya jefa wasu al'ummar garin cikin wani yanayi na firgici da fargabar makomar harkokinsu, musamman na zirga-zirgar yau da kullum. Suna masu bayyana irin wahalhalun da suke fama da su a lokuta da dama.
Mutanen da muke ɗauka, wani in za ka ɗauke shi gurin 40, ka ce mishi ya ba da dala 80, bai ma magana, wani sai ta hiye shi. Gaskiya fasajen yanzu dai tun da muka wuto da sa ga munan alaye, ba kowa ba komi, kawai haka muke a zaune, sai dai godiya. Jiya mun same shi a 160 60, yau kuma sun ce mu sai jika.
Abun da na samu mai jiya 150, shi ma a haka nan ma muna tsaye ma man ya ƙare. Kuma inda na na samo shi kabu kabu zaka hau ya kai kusan ka ba da dala 40.
Sai dai masana tattalin arziki irin su Malam Sole Abdullahi na ganin cewa idan har wannan matsala ta ɗauki lokaci mai tsawo, za ta iya haifar da koma bayan tattalin arziki ga jihar ta Damagaran.
Tunda man fetur ya ƙara kuɗi a nan cikin garin Zandar ko kuma a ma jihar Zandar gaba ɗaya, kenan duk abin da ka sani ana amfani da man fetur da shi za a ga kuɗin sun ƙaru. In ka ɗauki sufuri, kenan transfer za a ƙara kuɗi. To haka dai abin ke tahiya, sai ya kawo tsadar rayuwa. Kuma in aka ce tsadar rayuwa, za a samun wato ragowar kuɗin da mutane suka mallaka. Gashi kana da kuɗi kamar a ɗauka jika wadda take iya samun muka da abu uku ko huɗu, to yanzu saboda wannan farashi na mai da ya tashi za ta samu muka abu biyu kawai. To kuma in aka samu tsadar rayuwa, diyan za a yi tattalin arziki za a ja da baya.
A yanzu haka dai da kira ke samun man a kasuwannin na bayan fage, kuma koma an same shi ana samu ne akan farashin da ya kama daga sefa 150, kwatankwacin naira 1840, zuwa jika guda ta sefa, kwatankwacin naira 2470, yayin da shi kuwa na gidajen man ba shi da tabbas sakamakon karancinsa. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.